Matar Hassan kashi na 5, wallafar Ummu Fu'ad, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ba sai ka zo ka ja ni na faɗo ba, mara mutunci kawai, kuma Allah ya sa zawon ya zuba a wannan matsiyacin a kurkuren eto. Dole ki zage ni yanzu saboda na biya miki buƙatar ki. Wani mari ta wanke Ilu da shi, ni zaka ce wa ka biya min buƙata ta? Me ka mun ko shari? Ai idan ma a da na iskanci to da namiji ne ba da wani ba. Kai matsiyacin yaro, ni zaka ce wa ka biya wa buƙata? A ina ma ka taɓa gani na banda yau? Sinisha da ke tsaye wajen bishiyan kuka suka hango kaka Hauwa da Ilu da sauri suka ƙaraso gurin. Jin tana faɗa ya sa Baba Abbas ba ta haƙuri, ya kamo hannunta suka tafi gurin bishiyar. Nisha ta ce wa Ilu, kai haƙuri, tsohuwa ce yanzu, ka nuna mana gidan mai gari, zan yi ma kyautar kuɗi. Tsaya tukunna na duba ko tsohuwar nan ta yi min zawo a cikin akurura. Yana duba bai ga komai ba, ya sa hanci, ai kuwa ya jiyo zarnin fitsari. Da sauri ya ɗago fuska, wallahi sai dai ki biya rake na, ta min fitsari, towa ma zai siya da fitsari a jiki? Kawai ki yi min juye ko na tara muku mutane yanzu. Ye kuwa jama'a, haba Ilu, duka raken na nawa ne yake? Zan siya. Eto tunda ke ce ki ba da irin na ɗazu guda 5. Ehe ehe, oke, to ga su nan, nuna min gidan mai garin. Kakawa, let's go. An gama, ranki ya daɗe. Ai na gaya miki ni ke siya wa Hassan komai, wata na fan 3 har 4 ina bashi matuƙar kulawa. To na gode, an jima ka zo na baka wani abu. Yawwa, an gode fa, madalla, Allah shi albarka. Alhaji, a fito lafiya. Eh, na ce a fito lafiya. Allah ya ji kan iyaye da hakan da kakanni. Madalla madalla. Suna sallama mai gari ya fito ban ɗaki, hannunsa riƙe da buta, ya kurkura bakinsa ya tofar, sannan ya ce, wa alaikum salam, ku tsaya daga nan, iyalina ba su kimtsa ba. Ke Delu, ɗauro hijabinki. Ke Zankaziya, shige daga ciki. Bisbis billaziya, muddin kika fito bakin nan ba su tafi ba sai na sake ki. Kin dai san duk ƙauyen nan ba wacce ta kai Zankaɗiya ta kyau. Harara ta galla masa tare da murguɗa masa baki, da sauri ya riƙe ƙirjinsa. Wayyo, ta hambaro mun, wayyo Allah daɗi, kifiyar sonki ta ƙara shiga can can cikin zunzurutun zuciyata. Delu da ke tsaye tana jin su ta ce, malam, tun ɗazu aka yi sallama kuma ga dukan alamu 'yan birni ne suka zo. Idan da a ce 'yan nan ƙauye ne ai da sun sake kwaɗa ma wata sallamar. To na ji 'yar mai kwaɗayin tsiya, na tafi, a dawo lafiya. Yana fitowa sauran gidan ya wage baki, la sannunku, maraban ku, lale marhabin, ashe dai ku ne, ku zauna, bismillah, sannunku. Yawwa, sannu sannu. Suka biƙa masa hannu suka yi musabaha, sannan kaka Hauwa da Nisha suka kai da shi cikin gida. Ya shiga da ya Delu na kicin ya ce, ke Delu, ki saka sabon zani gado a ɗakin ki, kuma abincin nan dama mai da yaji zaki yi ko shi zan yi? To a yanka zabi guda 2, a yi jarmiya, ki zangwaɗa mata farin magi da anguraye ɗin nan ta yi. Ga baƙi mata za su shigo, ki ɗibo musu ruwan tuluna, ki karɓi sabon kofi gurin Zankaɗiya. Arziki ya zo mana. To malam, an gama. Sauran gidan ya koma ya kalli Nisha ya wani haɗa yawo ji yake mukut, sannan ya ce, ku matan ku shigo daga ciki ko? Oke, mun gode, amma akwai kayanmu a waje, a sa a kwaso mana. Ba komai, zan kwaso, kar ku damu. Bayan su Nisha sun shiga, Baba Abbas suke sake gaisawa da mai gari, ya masa bayanin komai. Murmushi mai gari ya ce, madalla, ai ni ma sunana Hassan, ina tunanin ni take nufi. Ba ku gama ɗazu da na kalle ta sai ta wani harɓaro min murmushi ba. Allahu akbar, haka nan Allah ya Yuni sa shegen farin jini. Ina tunanin kallo ɗaya ta min ta ji ta afka can ciki. Gaskiya ba kai ba ne wannan, ai gurgu ne, ba shi da kafa kuma dole ne. Mai gari na jin abin da suka ce, lankwashin hannu da kai ya fito da harshe ya ce, kun gani, ai aljanu ne da ni, wani lokaci su maida na gurgu, wani lokaci makawo, wani lokaci kuma dolo. Ayya, ashe shi yasa ɗasu ka zama mai lafiya. To mu dai ba ma son auren nan ya wuce mako guda, kar ku damu, ni yayi a shirye nake a ɗaura yanzu kawai. To madalla, a ɗaura yanzu, idan ya so bikin sai a yi sati mai zuwa. Ƙasar sanar kawai da an idar da sallah azahar sai a ɗaura auren. Tashi mai gari yayi ya fita ya je ya kira liman a masallaci, suka tawo tare da liman na zuwa suka gaisa da su. Baba Abbas ya ce, na ji abin da mai gari ya ce, Allah ya sanya alkhairi a ciki.
Allah ya sa wa auren albarka. A gaskiya mai gari ta yi sa'ar miji gaskiya, domin mai gari da kuka gan shi nan mutum ne mai addini, mutum ne shi mai aƙida, mutum ne shi mai ciyar da gidansa da iya ƙarfinsa kwata-kwata, hatta da makota yana taimaka musu, mutum ne shi sosai. Liman faɗa musu domin su san ba zan taɓa zallantar ‘yarsu ba. Suna cikin magana sai ga Ilu da Hassan a keke sun shigo. Mai gari ya ce, kai Ilu, me ya kawo ku nan? Ku fita. Fadawa da suke waje jiran su mai gari kiransu mai gari ya yi su, inda mai gari ya musu magana suka samu Ilu suka ce su fita. Ilu ya ce shi fa ba zai fita ba, Hassan ya kawo, ya kuma kawo Hassan ne kuma gurin yar birni. Baba Abbas ya ce, wane ne Hassan a cikin ku? Sai Ilu ya ce gashi nan shine wannan a keke. Tashi ya ce, Allah sarki ɗana, sannu kaji. Daga kai yayi masa ba tare da ya amsa ba. Ce sannu kaji, shine Hassan ɗin? Ilu ya ce eh shine. To shi kuma mai gari da ya ce sunansa Hassan fa? Ya ce eh, to shi ma mai gari sunansa Hassan, amma lokacin da aka tsinto wannan Hassan ɗin shine mai gari ya ce a saka mai sunansa, shi yasa mu ma muke kiransa da Hassan. Amma wannan shine angon yar birni wanda yar birni take so, kuma dama ta yi min alkawari idan na je na kawo mata shi, in dai na dawo za ta bani wani abu. Ni kuma da na tafi na je na tarar da shi da gwaggo suna cin ɗumaman tuwo, shine na ce mishi gashi yar birni ta zo, shine ya dinga kuka sai na ɗauko shi. To shine fa na ɗauko shi, na fi so na ga yar birni saboda ta ce idan na ɗauko mata shi za ta bani wani abu. Suka ce to shi kenan. Mai gari ya tsaya shiru ya ce, kai Ilu, ashe dama baka da mutunci, ban sani ba, ashe kai ɗan banza ne, ban san ka ba. Ilu ya ce mai gari ka yi haƙuri, ni ban san me na yi ba. Shikenan suna zaune, Baba Abbas dai shiru yayi ba tare da ya ce komai ba, ya ce a kira mishi Nisha. Ilu ya shiga cikin gidan, dan shi yana shiga har cikin gidan mai gari abinsa, ya ga Dilu tana aiki a kicin, ya ce yar birni tana nan? Tana ta ce wace yar birni? Ya ce wa'annan bakin da suka zo, banda wannan yar tsohuwar mai zawo mai mun fitsari a kori kura, wannan dai yar budurwar kyakkyawa tsaleliyar nan mai dogon hanci ita nake nema. Nishi da ke ɗaki ta jiyo muryar Ilu, ya ce a'a Ilu, ya aka yi ne har ka dawo ne? Ina mutumin naka? Ya ce a mutumina yana nan a zaune, cewa ma aka yi ki zo yanzu yanzun nan, aka ce ki zo. Ta ce to shi kenan. Suka tafi cikin zaure. Ai kuwa Hassan na ganin ta ya shiga murna, yana ha da baki, yana buɗe baki, yana murna, yana son ya yi magana. Can dai ya buɗe bakinsa a hankali ya ce aica. Ta ce na'am. Murmushi kawai ita ma murna ta gama cika mata ciki, kamar ta je ta rungume shi tsabar farin ciki. Baba Abbas ya kalle ta ya ce tsakanin mai gari da na ganin Nisha sai ya lankwashe hannu da kafa, wai shi a dole wawa, ya sake karkatar da kai yana zubar da yawo. Liman da ya ga haka ya ce wa iyazu billah, mai gari menene haka? Me haka? Wa iyazu billah, me ya same ka yanzu yanzu nan? Kana cikin lafiya ka yanzu yanzu nan kuma ka sake jisgewa, wa iyazu billah, ku ba mu waje mu yi masa ruqiya. Baba Abbas ya ce a'a tsaya, ba ruqiya za a yi ba, tantancewa za ta yi tsakanin wannan na keken dashi wannan mai gari, wane ne asalin wanda take so a cikinsu. Duk wanda take so cikinsu mu shi za mu bata. Mai gari na jin haka sai ya shiga magana da harshe harshe, ki toki toni ki toki toni, ni ne nan asalin masoyinki, wancan yaron wawa ne. Nisha na kallon mai gari, ita abin mamaki ma ya bata dariya ta yi mai isarta ta ce ankul, wannan shine Husainin da nake so, shine asalin saurayi na Hassan. Jin abin da ta faɗa ya ɗago kai shi ma yana mata murmushi yana mata dariya. Shikenan Ilu ya ja keken suka fita waje, ita ma ta bi su waje suka fita. Suna fita ta kalle shi ta ce Hassan, ya kake, ya jikinka? Cikin ɗoki ya ce da ita Allah sarki, sannu ko? Ya ɗaga mata kai ta ce kayi kewata, ni dai na missing ɗinka, kayi kewata, kana ta son ka ganni, kana ta son ni ma a ce ko ka ganni ko da ka ganni ka ji daɗi a zuciyanka, yanzu ka yi farin ciki. A daidai wannan lokaci ya yi murmushi sannan ya ɗaga mata kai ya ce eh na ji fayin ciki cocai cocai, na yi farin ciki da na ganki, har kuka na yi wa gwaggo na ce ta kawo ni gurinki amma ba ta kawo ni Zurinki ba shi kenan. Murmushi ta yi. Bayan su Baba Abbas sun zauna da mai gari, Baba Abbas ya ce da mai gari, bana son tashin hankali, bana son yaudara a cikin lamari. Idan kuɗi kake so za mu baka kuɗi, za mu ba da komai. Ankul Sunusi da ke gefe ya ce ni an zama waliyin yaron, mahaifin da mahaifiyar sun rasu, don haka yanzu a raka mu wancan mariƙiyarsa wacce take riƙonsa, ita ma mu yi mata bayani. Mai gari shiru ya ganin haka Baba Abbas ya fitar da bandar ɗin 'yan 1000 ya bayarwa mai gari. Ganin haka ya ce a to madalla madalla, ai haka ake so wallahi, ba wani matsala. Yanzu nan yaro dai na bar masa dama, mu da muke manya ina mu ina auren mata irin wannan 'yan matan, sai maza 'yan samari samari, ni kam na ma haƙura wallahi. Da kansa ya ja su zuwa gidan gwaggo. Tashi mai gari yayi ya fita ya je kira liman masallaci, suka taho ba tare da liman na zuwa suka gaggaisa da su. Baba Abbas ya ce na ji abin da mai gari ya ce, Allah ya sanya alkhairi a ciki, Allah ya sa wa auren albarka. A gaskiya mai gari ta yi sa'ar miji gaskiya. Afuwan, a ɗan wanda na karanta akwai tafin iro, bari mu ci gaba daga inda muka tsaya. Zuwa gidan gwaggo suka yi sallama da suka yi tukunna tana fitowa ta ce su zazzauna. Kira gwaggo gefe ya yi mata bayanin komai da komai. Muna ta ce ka gani wannan gonar da malam ya barwa Hassan da wannan turkin awakin, sayar da su zan yi, na ce na ba da sadakinta, amma ka san shi da masifan son kuɗi, wallahi cewa zan yi ₦10,000 na ba da, ka san hakan za mu yi. Mai gari ya ce hakan ku za a yi. Bayan ta shigo Baba Abbas ya ce mata ina wuni, ya gida? Ta ce ba gajiya, lafiya kalau. Ta ce sannunku, kun shawo hanya kai, amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mutumin birni ya ce shi sam sai na ƙauye yake so, ai mun gode wa Allah ya saka da alkhairi, ya saka muku da gidan aljanna. Baba Abbas ya yi gyaran murya ya ce ba matsala, muna nan insha Allahu rabbi za a yi auren nan, kuma za mu sayi fili mu yi musu gini da za su zauna da komai na rayuwa da suke buƙata, ke ma za mu yi miki naki gefe insha Allahu rabbi. Mai gari ya ce ai wannan maganar ginin aiku bari in mun fita ma yi magana. Bayan ko sun gama da magana da gwaggo suka gaya mata komai za su biya suka fito. Baba Abbas ya juya ga mai gari ya ce ya maganan fili, za a samu fili ba matsala ba ne, ku zaɓi kawai wanda ya yi musu. Suka je suka zaɓi fili suka saya, sannan aka kira magina tun daga can cikin Jos. Baba Abbas ya kira su su zo su musu gini. Cikin kwanaki 2 aka daga gini, an gama komai a cikin kwana 3, an yi filasta, an yi fenti, an yi komai. Soyayya ko tsakanin Nisha da Hassan sai ci gaba take. Bayan Baba Abbas ya kira likita yana duba Hassan, yanzu maganin shi ta dawo normal kamar na mutane. Wannan yawun da yake zubarwa gaba ɗaya ya rage zubar da su ba kamar da ba, kuma Nisha ta koya masa yadda zai share miyan da tishu idan ya zubo mai. Soyayya ta kan kama tsakanin Nisha da Hassan. A ranar Asabar aka ɗaura aure tsakanin Nisha da Hassan. A ranar da aka gama ɗaura aure komai da komai, kaka wata zaunar da Nisha ta yi mata nasiha sosai, sannan aka shirya ta cikin wasu ƙayatattun kaya, ta ɗauko mata wannan 'yan kunnen da sarƙa da momi ta bata da zobe aka sassaka mata a wuyanta, sannan suka yi mata sallama da la'asar suka koma can birnin Jos. Wani abin mamaki shine bayan isha da za a kai amarya, matan mai gari suka tashi kai Nisha gidan ta, sai suka kai ta gidan gwaggo a cewar su za su gaida gwaggo ne, su kuma suka damƙa mata amanar Nisha kamar yadda kaka Hauwa ta ce su yi. Suna cikin haka aka ce gidan da aka gina wa Nisha ya kama da wuta, gobara ta tashi a cikin wannan gida. Da gudu suka fito har da Nisha, kowa ta kai yake yana zuwa, amma cikin ikon Allah kafin a je komai na gidan ya ƙone baki ɗaya. Gwaggo da take ta kuka tana faman surutu ta ce to ya za a yi, dole Nisha ta dawo gidan da take ta zauna. Nisha ta yi kukan bakin ciki ba kaɗan ba, ta ya za a ce a wannan gidan za ta zauna, a wannan gida gwaggo ɗaki biyu ban ɗaki ɗaya sai kicin da ke farfajiyar gidan. Nisha na zuwa gidan ta ga yadda yake kamawa da wuta, ta san an kashe maƙudan kuɗi a ciki. Wani irin ihu ta yi tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka kawo min ɗauki, yanzu shikenan gidana ya ƙone, gidana ya ƙone. Tana kuka. Hassan da Ilu da ke gefe, Ilu yana riƙe da keken Hassan. Hassan ya miƙe a hankali ya taka har gurin ya kama hannun ta ya kalle ta, ki yi shiru, ki yi shiru, ki yi haƙuri, idan na yi kuɗi zan gina miki wanda ya fi shi. Ni na san da gangan aka saka wuta a wannan gidan saboda kar mu zauna tare da ni da ke. Ki yi haƙuri kin ji, ki yi haƙuri kin ji Nisha. Nisha ta yi Ta ki yi haƙuri. Shiru ta yi da jin maganar Hassan yana rasa dukkan sassan jikinta. Gwaggo ta zo ta kama mata hannu ta ce, zo mu tafi, babu damuwa, insha Allah komai zai daidaita. Matan mai gari suka ce, a'a, ina ta sauka? Ta ce ɗayan ɗaki na da ke gefe su. To yanzu ya za a yi? Dama akwai gado a ciki sa yan jere ne dai babu. Jeli da Zankaziya suka ce, to ku dakata, bari mu je gida mu gyara mata ɗakin tukunna. Suka tafi suka kai Nisha gida, sannan suka koma gidan Gwaggo suka gyara mata ɗaki tamkar sabuwar amaryar daidai gwargwado. Suka zuba mata kwalaye da abubuwan da ake jere a wannan ƙauye. Bayan sun saka mata, sannan suka ɗauko ta zuwa ɗakin. Ilu da Hassan suna zaune, ya kalli Hassan ya ce, kai Hassan, ka san fa ana siya wa amarya kaza, kuma bayan haka in zaka shiga ɗaki zaka shiga da sallama kaji, sannan kuma in ka siya mata wannan kazar sunanta ci ki biya, sunansa in ta ci wannan kazar sai ta biya. Dusalolo ya kalla Ilu, ban gane ba, sai ta biya ba za ta biya ni kuma bayan ka san ba ta da komai, kuma ka san cewa ko 10,000 ta da aka bata na sadaki ba za ta iya biya na ba, ga kuma wannan gidan da ya ƙone baki ɗaya, da me kake son ta biya ni? Wani shi'umin dariya Ilu yayi sannan ya ce, ina ma ni aka ɗaura wa wannan 'yar birnin, billahi lazi da yau da na gogi 10,000. Kai baka san ma me nake nufi ba ne, ban san iskanci fa Hassan, kana ji kasurgumi da kai, ƙeƙeƙe ƙatoto sun tumeme da kai, zuƙeƙe lintsumeme ba san mude da kai da gashin gemu sur fuskar ka, amma ka ce wai baka san yaya abin ba, to bari ka ji. Kawo kunnenka, ya yi ma Hassan raɗa a kunne. Suka sheƙe da dariya shi da Hassan har suna tafawa. Tashi Hassan yayi yana girgiza kwankwaso, yana dariya, yana murna, yana farin ciki shi shi kaɗai. Sannan Ilu ya zo ya rako shi, suka tafi suka siyi kaza, aka saka mata yaji ta kama. Ya zo ƙofar ɗakin Nisha da sallamarsa, ta amsa masa, sannan ya shiga ciki. Yana shiga cikin ɗakin ya tarar da ita ta lulluɓe kanta da mayafi jikinta. Murmushi mai ƙayatarwa da ya bayyana wushiryar haƙorinsa, sannan dimple ɗinsa ya lotsa ya kalle ta cikin ƙasaita ya ce, amarya, ina miki sanne da zuwa, ina miki maraba da zuwa gidan Hassan gurgu, amma a da dan yanzu ƙafata za ta iya takawa duk inda mai ƙafa zai taka da taimakon wannan ƙarfen. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma bari ki ji, hakan ba zai hana ni jin zafin ₦10,000 ta da aka cire aka baki ba, kuma wallahi tunkiyata da aka ɗauka aka saida aka biya kuɗinki, wallahi abin ya min zafi. To amma ya zan tun da ke ɗin ma kina so na ko ba kya so na? Shiru Nisha ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ajiye kaza a gefe ya fara cire rigarsa, zai cire wandonsa. Nishi ta ce, subhanallahi, me haka? Ya ce, me haka? Ku saukowa zaki yi mu ci kaza, kin san wannan sunan kazar sunan shi ci ki biya, haka Ili ya gaya min, kuma wallahi zaki ci, dole ma ki ci kazar nan, dan dole sai kin biya ni kazata. Zaro ido Nisha ta yi ta ce, ya salam, ta ya zan biya ka kazarka? Ka san fa ba abin da na tsira da shi daga wannan kayan, iyakacin abin da na tsira da shi kenan, ba komai, ba ni da komai, ni yanzu gashi tun sun tafi sun bar ni, ya kake son na biya ka? Ni ba ni da kuɗin da zan biya ka, ba zan ci kazar ba, na haƙura, kwana na kwana da yunwa a jikina. Kallon ta yi a tsaye ya tsitsi a ko wallahi baki isa ba, sai kin ci, saukowa kawai zaki yi ki ci wannan ƙasar, ina baki labari, idan kuma baki ci ba to shikenan. Shiru ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Sauko mana, ba da ke nake magana ba, ki sako ki ci kaza, ki biya ni kaza, ki biya. Nisha shiru ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Ya fita ya je tulun Goggo ya ɗauko kofi ya ɗebo ruwa mai sanyin gaske. Goggo da ke ɗaki ta ji ana buruntu ta ce, waye ne ke ‘yar dalla dalla, ba na hana ki zuwa gun tuluna ba, kaga akan ɗan jarabar tsiya ki rasa inda za ki riƙa wasa sai wajen teluna. Goggo, ba ‘yar dalla ba ce nan, ni ne nan zan ɗibi ruwa mai sanyi ne nan in kai wa amaryata ta sha da daren nan. Awo Hassan, dama ka shigo? Ya ce eh. Ta ce to zo don Allah, zo nan, ajiye ruwan ka zo. Ya ajiye ruwan ya shiga cikin ɗakin. Ta kalle shi ta ce, to Hassan, ka san dai yanzu ka girma, tun da gashi ka aure, kar ka yarda ka ce za ka taɓa ta ko hannunta, kar ka yarda.
Ka taɓa, ka san 'yan birnin nan suna sai da kan mutane, su sai da kawunan su. Kaga ta nace tana son ka, to wannan shirgegen kan naka take so ba wani abu ba. Kuma Allah kaɗai ya san yawan kuɗin da za ta yi, tunda kai ɗin farin fata ne ga ka kyakkyawa, kallanta kar ka yarda ka yi ko gado ɗaya kar ko haɗa kaji, ka riƙa kwanciya a ƙasa, ga tabarma ta zan baka a ƙasa za ka riƙa kwanan kaji ko. Kuma in gaya maka, in suka sace mutum sai an yi wa mutum kwalkwabo malu sannan tukunna su kai shi a yanka sa, naman mutum suke ci. Baka ga irin kuɗin da suka kashewa ba da auren nan, amma kuma duk da haka don tsabar rashin mutunci ƙememe wai su sai an ba su kuɗi. Haka na ɗauki kuɗinka har ₦10,000, 10,000 ka fa Hassan, wallahi ina jin zafin 10,000 nan. Kawai sai ta fashe da kuka. Hassan na ganin ta fashe da kuka shi ma ya fashe da kuka. Nishi da ke can ɗaki ta ji kuka ya ki ƙarewa, fitowa sai ta ce, "Subhanallahi gwaggo, me ya same ku duk kuke kuka haka?" "Ai dole mu yi kuka, ₦10,000 mu ba wasa ba ne, an ɗauka an ba da 10,000 a sadakinki. Wallahi tallahi bari ki ji in faɗa miki, wannan 10,000 sai mun fanshi shi." Shiru Nishi ta yi ba tare da ta ce musu komai ba. "Ku yi haƙuri don Allah, ina son Hassan, ba zan guje shi ba. Duk rintsi na miki wannan alƙawari, daga rana irin ta yau na aji tsohon rayuwa, na dawo nishar Google, hatta magana insha Allah zan koma da shi irin na Hassan, na miki wannan alƙawari." Har ta juya za ta tafi, ta dawo ta kalli Hassan ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, a yanzu dai ba ni da 10,000 da zan biya ku, amma insha Allahu rabbi na muku alƙawari da na samu nan da wasu 'yan kwanaki zan baku." Ta tashi ta fita yana tana juyawa. Gwaggo ta ce, "Yawa ka ji ko ta ce in ta samu ko ina tabbatar maka yanka ka za ta yi ta sayar da kanka ta samu 10,000, idan ba haka ba ta ina za ta samu gidan su ma kana kallo ya ƙone." Sai Hassan ya ce, "Amma ni kuma ina tausaya mata gwaggo, gidan nan da ya ƙone sa wutan nan aka yi, wa ya gaya ma, wa ya faɗi ma?" Hassan, ina raba ka fa, ina raba ka da biya wa gulma gulmace 'yan ƙauyen nan. Kai ka san yadda Gugel take da masifaffan maƙaryata magulmata. Kai dai ka zo ka ɗauki ruwa ka bata ta sha ruwa, ka ɗauki tabarmarka ka kwana a ƙasa. Ya ce wa gwaggo. To yana fitowa ya kwaɗa wa labulen gwaggo uwar harara, sannan ya wuce cikin ɗakin Nisha ya kamo hannunta suka ci kaza ta yi ƙyar ta sha ruwa sanyi. Bayan ta gama shan ruwa mai sanyi kenan ta ga Hassan ya cakumo ta, ta ce, "A ai ana yin nafila tukunna." Suka fito. A nan ne ma ta gane cewa Hassan bai ma iya alwala ba, bai ma sanya ake yin ta ba, shi dai kawai yana yin ta ne ba tare da sani ba. A nan ta fahimci cewa lallai ta haɗu da kasurgumin jahili. Koya masa yadda zai yi alwalar ta yi, sannan suka shiga ɗaki suka gabatar da sallah. Suna idar da sallah ya kalle ta shiru ya ce mata, "Nisha." Ta amsa ciki ciki ya ɗago da ido, "Dago da idon ki ki kalle ni." Daga idonta a hankali ta kalle shi ya ce mata, "Kin yi kyau, idon ki farare karkar, dubi bakin ki dan ƙarami, hancin ki dogo, ga ki da yalwataccen gashin gira, ga gashin idon ki mai kyau. Ba zan gaji da kallon wannan fuskar taki ba mai kyau ba, mai sa ni nishaɗi. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina bala'in son ki, ina masifar son ki Nisha, ina matuƙar buhu na sambaɗe ɗan ƙaunar ki. Zan so a ce na zama ƙato, duk wanda ya taɓa min ke kin ga yadda zan mishi." Hiya gish, wayo Hassan baki na. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Hassanin ya yi iya gish ya buge bakin amarya. Duk bai mu a cikin shiri na gaba domin mu je za ta kaya. Mun gode.